بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shafi na 52, 52. To, karatu daga yau sai gobe, saboda haka za mu shafa kan gaɓoɓin karatun ne mu wuce don a ɗan ƙara yi da yawa. Ku je ku karanta, daman duka ɗaliban ilimi ne insha Allah. Kawai dai abubuwa ne suka za ana ganin su yadda suke kawai. Eh, kamar ni na shigo ciki. Na shafi na 52, gaba wacce ta shida. A wannan gabar ya ce tarku du'a istifta, wato barin addu'ar buɗe sallah. Sallah tana da mabuɗi, shine wannan addu'ar bayan an yi kabbara. Kuma malam ya kawo mana ɗaya daga cikin addu'o'in da ake yi na buɗe sallah, ga ɗaya nan a ciki: Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya, zuwa ƙarshenta. Kuma ya ce a duba, suna da yawa, a duba Zadul Ma'ad, a duba Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gaba ta bakwai, na gama karatun fa. Gaba ta bakwai, tarkul isti'aza wal basmala. Malam ya ce da yawa daga cikin masu sallah suna barin isti'aza, an gane ko? Tare kuma da cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana yin isti'azan nan, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi ay aibihi wa nafkihi ay alkibaru, ma'ana girman kai, ko alkibru girman kai, wa nafsihi da kuma busassa ash-shu'ur, an gane ko? Ma'ana busa da zai zo ya nuna ma cewa alwalarka ta karye, an gane ko? Yana nan wani shaidan yake turowa, shi iblis din babban sai ya turo shi, kuma wannan dan yawon karya sallah ne, sai ya zo ya busa, sunansa kinzabu. A cikin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam duk kun karanta, malam ya kawo shi, kinzab sunansa, an gane ko? To sai ya zo ya ma busa, ko kuma ya zamanto cewa yana nuna maka cewa wani ɗigon bawali ya fito maka, an gane ko? To sai ka maka shi da ƙasa ka tirsasa hancinsa, an gane ko? Sai manzan Allah ya baka formula, ya ce hatta yasma'a sautan aw yaji rihan, karka ce kayi rihi, sai ka ji ƙara ko kuma ka ji wari, to za ka tabbatar da haka, sai ka haƙura, wannan alwala ta karye kuma aje. Amma dan wani motsi, dan wani wa duk shaidan ne, an gane ko? Daga cikin magabata akwai wanda in yi alwala sai ya jika gabansa da ruwa, saboda in ya shiga sallah in ya ma ji danshi sai ce wancan ruwan da na ɗiga ne, an gane ai, dan a tirsasa hancin shaidan. Ko da yaushe shaidan ba a bashi kafa, in ka bashi kafa daman shi mai ƙarfi ne, sai buɗa, an gane ko? To saboda haka a wannan aibinsa da girman kansa, girman kai a shaidan yana da girman kai. Kar ya sako ma girman kai kake neman tsari daga gare shi, daga Allah, an gane ko? Dangane da shi, kar ka dinga jin cewa ai kai ka tayar da sallah yanzu kuma kana yi wa Allah wani abu, kuma kai ma a biya ma bukatunka. Kaga ka shigo da girman kai, sallar ka me za ta yi wa Allah? An gane ko? Ba wata kafafa, sauke nauyi kake da Allah subhanahu wataala ya dora maka, wajibi ne da Allah ya fi so. Kai ne ya kamata kai farin ciki, ba ka dinga kafafa cewa ka yi sallah ba.
To wannan girman kan kake neman tsari a wajen Allah daga gare shi na shedan. An gane ko? Kun ga duk girman kan da ya yi, an gane ko? Ya kuma nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi game da girman kai, me girman kai? Ba wanka da ɗaukar wanka da kwalliya shine girman kai ba. Dan shi mutumin da ya tambaya tsammaninsa haka, ya ce mutum yana so ya ga ya sa kyakkyawan tufafi da kyakkyawan takalmi. Sai ce a'a, Allah mai kyau ne, yana son kyau. Shi girman kai shine ƙin gaskiya da wulaƙanta mutane. Komai yadda ka zama busu-busu, in aka gaya ma gaskiya ka ƙi, to ka ƙara zama busu-busu, mai girman kai ne kai. An gane ko? Komai yadda ka zama busu-busu, in ka wulaƙanta mutane, ka ƙara zama busu-busu, kai ɗan girman kai ne, kuma za ka ci riba wannan aikin ba. Ka yi kwalliyar kuma sai ka yi magana da mutane a ganka simple, a ganka simple, a ganka lamarin ka zassauki. Da ana ta shakka, ana ta tsoro, a ce a wani ashe haka yake, wallahi ya burge ni, wallahi ni da ji nake baya ma magana da mutane, baya kula mutane. An gane ai? To ba wannan ba ne, an gane ko? To sannan har ma yana karawa ya ce a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim, sannan ya ce bismillahir rahmanir rahim, ba kuma zai bayyana ba. An gane ko? A asirce. To faɗin kalmar sami'il alim, wasu suna kuskure sai su ce a'udhu billahi sami'ul alim. An gane ko? To wannan arabiya ce ba ce kwari ba irin tawa ce. A'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajimi. An gane ko? Wannan harfan na jarra su ne suke kasarto wannan harafin na ƙarshe. An gane ko? A'udhu billahi sami'il alimi. Bi ɗin nan ta billahi ita ce cewa Allahu kasra, dan baka ce billahu ba, baka ce billaha ba, sai ka ce billahi. To as-sami ɗin ma tana biyowa, sai ka ce as-sami'i. An gane ko? A gyara wannan kuskuren. Kamar in mutum za a ce wane to bismillah za ka yi magana, sai ka ja ce a'udhu billahi sami'ul alim. Sami'u ɗin, u ɗin shine kuskuren. Sami'i ne ya biyo Allahu, yadda Allahu ya samu kasra, as-sami'i ma ya samu kasra. An gane ko? Abu na takwas, adamul wuqufi ala ru'usil ayat. To aramomi, jera ayoyin nan da kuke yi ku haɗe da waccan da waccan da waccan da waccan, to ya ce malam ya ce kuskure ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu aya aya ne in ya zo karatun Qur'ani a cikin sallah. An gane ko? Aya aya. Yace daga cikin mutane akwai waɗanda suke kuskuren nan, limamai masu jan sallah, sai su karanta ayoyi biyu a Fatiha, ko kuma ma wani ya karanta a numfashi ɗaya tun daga farko a ƙarshe, sai ya je aya ƙarshe zai tsaya. To duk wannan ba gwaninta ba ne. Karanta mana aya aya. An gane ko? Yawwa. Ka san kuma mu ma mamun da laifinmu, sai a ce ai wani yi shaf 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 shaf, eh shaf shaf, eh an gane ko? Ga ma Nazifi ya janye mana dogon bene. Kai masallacinka ba wani mai girma ba, sai kaga kawai duk samarin nan sun na ce in ce kwade a can ma Nazifi shaf shaf suke musu. Ya ce ai shaf shaf ce. Ya ce to ai kaji. Ka gani? Eh, ɗan masallacin ku da ko mai fi sahu ɗaya da rabin namu ba, kuma ku zo kuna wani wannan? Yawwa yawwa. Saboda haka malamai suka ce, a kamar Imam Ibn al-Qayyim ya ce, yana jan aya yana tsawaita sautinsa, ma'ana yana tartili. Imam Dani ya ce shi kuma jama'a daga salaf da waɗanda suka gabata cikin a'imma suna son rarraba ayoyi ko da ayoyin suna da alaƙa da juna.
An gane ko? Kamar fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kun ga waɗannan ayoyin suna da alaƙa da junansu a ma'ana. An gane ko? In ka faɗi wannan, to bayan ka yi shiru ana buƙatar a ji suwaye, kuma ka kirawo wacce. To kowannan ba sa haɗawa. Abu na tara, alkatso fi qira'atil fatihati, kuskure a cikin karatun Fatiha. Malam ya kawo wannan, ya ce shi ma kuskure ne da masu sallah suke yi. Wasu daga cikin masu sallah har ma sai ka ce siratal ladina an'amtu alaihim, a madadin ya jingina ni'ima ga Allah sai ya jingina ta ga kansa. An gane ko? Ya ce an'amtu, an gane ko, a madadin an'amta. To wannan kuskure ne da ya ɓata ma'ana. Kuma idan ba Fatiha ba sallah, to sallah ta ɓaci. An gane ko? Saboda haka sai a gyara. Sai ya ce ya wajaba a gare shi ya je gaban malami ya zauna a koya masa karatu. An gane ko? Na Fatiha da sauran ayoyin da zai karanta a cikin sallah. An gane ko? Shi kwa karatu, yan uwa, kun sani bitalaki ake samunsa. Ka zauna dirshan gaban malami ya koya maka, yana faɗa kana faɗa, shine raƙamul awwal na koyan karatun Ƙur'ani. Shine aka yi wa manzan Allah, mala'ika Jibril ya masa alaihi salam. An gane ko? Hanya ta biyu, ka zauna dirshan a gaban malami ka karanta, ya ce ka yi daidai, ka tsira, ka wuce wajen. Hanya ta uku, ka zauna a gaban malami ya karanta ka ji, sai kuma ka karanta ya gyara kurakuranka. Ta hudun ita ce wacce ake bisa karambani, amma idan mutum ya iya baki, in ya yi ta, shi ma dai ya dinga nemo confirmation. An gane ko? Ma'ana irin abin da za mu sa babban malami muna jin karatunsa, muna bi ko muna maimaitawa. Lasiya ma wannan application ɗin da ya zo sabo, wanda ake ka danna malamin da irin ƙira'ar da zai maka kuma ya maimaita maka sau 10. Wannan ma za ta zama hanya. To wata 'yar uwa ma ta gaya mana cewa ana yi ta hanyar intanet, ka yi karatun ka tura, yayo karatun ya turo maka. Duk dai ba laifi, ta WhatsApp ko haka, duk dai ba laifi. Amma dai tsohuwar hanyar nan fa ita ce. An gane ko? Yawwa, yawwa, yawwa. In ka je legal kai karatu na ulumul Qur'an, za ka ga manya-manyan dakatiran nan, gwanayen ƙur'anin nan, suna mayyaze waɗanda suke 'yan karatun, wanda suka yi karatun ƙur'ani da allo, da kuma 'yan islamiyya da tafis, suna rarrabe su. Waɗannan suna ce musu nunan rana, waɗannan kuma suna cewa da faffulugub. Ina duk wanda ya je liga zai ji irin wannan lafazin ko makamancinsa daga bakinsu. A irin karambani na je na yi advanced diploma ta ulumul Qur'an. Wai ni ɗin nan, wai na je na diploma ulumul Qur'an, advanced diploma. Karambani ne kai ni wai in gano irin littattafan da suke amfani da shi, kuma na gani, kuma na dan saisayi wasu da ƙarfi na iya kaiwa gare su. Yanzu littafin da ban kai zuwa gare shi ba wajen mallaka, shekaran jiya na ji Malam Usman yana cewa ya je zai sayi wannan littafin, an ce masa 115,000. Ko da yake shi wannan kantin da ya yi shuhura da tsada, kantin ɗan Nijar, amma dai ya samu wani wanda bai kai wannan littafin a mujalladai ba, mujalladi 10 ne wancan, wannan mujalladi 9, sai aka ce 85,000. Yana ana je jika ko? To kun ga akwai aiki. Ni ko yanzu 100,000 ai tana da kima a wajena. Wataƙila sai in raba kuɗin in siyo kwamfuta in In downloading shikenan. So haka muka samu kanmu. Amma dai hard copy ɗin nan shi ma shine tsohuwar hanyar nan. Yawwa, Allah ya samu dace. Yawwa. Abu na 10, qauluhum ista'antu bika ya rab. Shi ma wannan kuskuren ba namu ba ne a nan, don yawanci ma ba mu san fassarar ba, balle mu san cewa an zo gurin da za mu ce, ko kuma larabcin sai a hankali, balle mu kirkiri larabcin da za mu yi a gurin. An gane ko? To kaga shi ma wannan kuskuren yawanci nasu ne can. Ya ce da yawa daga mutane idan liman ya ce iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, sai su ce ista'antu bika ya rab. Ko kuma in ya ce ihdinas siratal mustaqim, sai su ce rabbi ghfirli wal walidayya. An gane ko? Amma sai ya ce faɗin subhanaka fa bala lokacin da aka ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, wannan ya tabbata. An gane ko? Yawwa, mu je a gaba ta 11, mukhalafatul imam fi ta'min, saba wa liman wajen faɗin amin. Faɗin amin kalma ce wacce take nuna Allahumma stajib, ya Allah ka ansa. A larabci abin da take nufi kenan. Na ce amin kamar ka ce ya Allah ka ansa. An gane ko? Wata sabuwar addu'a ce ka sake yi kai ma a samu albarkacin bakinka. Lokacin da na yi addu'a, ai addu'a na yi, fata nake Allah ya ansa, kai kuma kana ce Allah ka ansa. An gane ko? Ita ma taka Allah ka ansa din ai addu'a ce. Faddal. An fahimta ko? To duka dai Allah ya karɓa mana. To sai ya ce akwai dalilai guda biyu na faɗin amin. Dalili na farko, manzo Allah ya ce an ce wala dhallin sai ku ce amin ko? Wani dalilin na biyu, in ya ce amin ku ce amin. Sai ce to a haɗa dalilan sai a faɗa tare da shi. An gane ko? Idan ya ce amin, in ya ce wala dhalin sai ku ɗan numfasa, shi ma zai ce amin, sai ku faɗa tare, saboda mala'iku ma suna faɗa, liman ma yana faɗa, ku faɗa tare. Idan aka samu muwafaka ta faɗinka da na mala'iku, to za ka samu dacewa. Allah ya samu dace. Abu na 12 shine karatun fa nan, sai ku je ku karanta. Allah nufi kalimati amin. Har yanzu dai ba mu tashi daga kan amin ba, akwai lahani a cikinta. Wasu suna ganin cewa za a ja maddul badal harka shida, amin. An gane ko? To wannan ba daidai ba ne, shi ma kuskure ne. Ya ya kamata a ce amin, maddar hamzar farko a jata harka biyu. An gane ko? Kuma amin din na biyu a ja harka biyu ko huɗu ko shida, ya dai danganta. An gane ko? Wani lokaci zaƙin karatun mai karatu yana sa amin ɗinka kai ma ka faɗe ta da zaƙi. An gane ko? Kuma ce tsayi. An gane ko? Amma kuskure na biyu kuma ka yi wa mimun shadda to wannan kuskure ne, ma'anar ta canza, ya koma amin albaita. An gane ko? Yawwa. Su saboda haka ba daidai ba ne. Amma dai duk yadda ka samu kanka, ka dai faɗi amin daidai. Wani lokaci za ka ji karatun ka gaji da shi. Kun san akwai liman dingayi, in ka shiga raka'ar ba ka so ma ta ƙare, saboda zaƙin muryarsa da iya karatunsa da haddasa kyakkyawa, kuma ya karanto wasu ayoyi masu ratsa zuciya. An gane ko? Amma alal misali a ce mutum yana wa'in wa'in iri na, kuma muryar nan kamar an gunguro duro a kan titi, hasbunallahu wa ni'mal wakilu, sai ka ji duk ka gaji. A lokacin da aka gama fatiyan ma sai ka ji amin din ma bata ma fito ba, baka ma san ka faɗe ta ba. An gane ko? Amma irin wancan mai zaƙin karatu sai ka ji kai ma ta ƙarƙarewa kake, So kake ma ka yi murya irin tasa wajen faɗin amin, ko ba haka yake faruwa ba? Yauwa, to Allah ya sa mu dace. To a dai gyara, a faɗa amin ɗin daidai, kar a yi lahani a cikinta. Abu na 13, tikrarul fatiha. Za ka iya cewa tikrar, za ka iya cewa takarar, ta fatiha, ta kasra, tikrar. An gane ko? To wannan kuskuren ma baya faruwa a wajen mu, ko? Ko muna maimaita fatiha? Mutum zai sallah shi kaɗai ko yi sallah yana jan mutane a matsayin liman. Mu cika wannan kuskuren ba. An gane ko? Sai dai ko suna hiyarsu. Amma shi ma abin da ya faɗa a nan, a kasatan ainihin wato a raka'o'i biyun ƙarshe wanda fatiha ake yi, suna yin wasu mutane suna karrara ita wannan fatiha, amma a ya ce wannan ya saba wa abin da ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma abin da manyan malamai suka tafi a kansa. Abu na 14, istibabu sukutu ba'da al-fatiha, mustahabbancin ainihin wato yin shiru bayan karatun fatiha. Wannan yin shiru din bayan karatun fatiha shi ma ba shi, ai malam yayi bayani ba shi, wai dan mutane waɗanda suke bayan ka su karanta fatiha. Kun san abin da muka samu ana yi kenan a ƙasar Hausa. In ya karanta fatiha har ma in a sallah ce wacce za a sirranta karatu kamar azahar da la'asar, sai ka ga liman ya ɗanyi wani haka. Eh, ka ce to saboda baka sani ba, to gwara da baka sani din ba, ko ba haka bane? Wannan ya rayu cikin sunna, an gane ko? Amma masu shekaru irin nawa da suka ɗan taɓo baya-bayan nan sun san limaman irin waɗannan. Za ka ga liman yana tsaye kyam, amma can kun ɗan daɗe sai ka ga yayi wani haka, wai alama cewa ya zo ƙarshen fatiha. Kai kuma ka ce amin, sannan kuma kai ma ka karanta fatiha. An gane ko? To idan kuma a bayyana ne sai ya shiru dan wani lokaci don ku karanta fatiha. To wannan duka kuskure ne. Malam ya yi bayanai, sai mu wuce, sai ku karanta. Abu na 15, alƙira'atu kalfal imam fil jahariya, karatu a bayan liman a sallar da ake bayyana karatu. Wannan shi ma kuskure ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatu, sai wani ya karatu, da ya sallame sai ya ce, waye ya karatu ne? Akwai wanda ya karatu tare da ni? Sai wani ya ce, na'am ya Rasulallah, ana. Sai ya ce, ni na ji ina cewa mali unazul Qur'an, me ke gare ni ne ake cin karo da ni, ina cin karo da wani karatu. An gane ko? Ana samun munaza'a da musadafa ta karatunsa da nasa. To ina 'yan zuwa tarawihi da ɗaukan ƙur'ani ana karatu suna bi? An gane ko? In ka haddace ka haddace, in ba ka haddace ba kai ba liman ba ne, shikenan kawai ka saurari liman. Idan liman ɗin ne ba shi da hadda, kamar yadda ya faru da mu a shekarun baya, ɗauki ƙur'ani ka karanta mutane, sallah ce ta nafila, ya halatta. Amma Malam Abdulwahab ya yi faɗa, ya ce shiririta shiririta, wasa kenan, wasa abu sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan mun ga ya bada ansa ko? Ka daina kawai, wannan ba sunna bane. Kada ka ɗauko ƙur'ani, an gane ko? Ka saurari mai karatu ka ji daɗin alƙur'ani. In ka dace muryarsa tana da kyau, yana da hadda, shikenan kai ka ta jin daɗi, ka ji ba gajiya. In baka dace ba kafa ta fara ciwo. An gane ai. Daga an sallame ka tafi shan ruwa.
An gane ai. Yauwa. Yauwa. Wannan ta 15 ce. Na fa yi karatun a haka fa. Yauwa. Yauwa. Yauwa, ku je ku karanta. Gaba ta 16, qira'atu qisar suwar wa ba'd al-ayat wa i'tiqadu takfif fi zalika. To limamai da aramomi, kada ka kuskura a kira ka shaf shaf. Wallahi ba ku bi sunna ba da kai da mai kiran ka shaf shaf. An gane ko? Hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Mu'adh bin Jabal ya zo da kissar Mu'adh bin Jabal ta cewa ka sani bayanka akwai tsoho, akwai mara lafiya, akwai ma'abocin buƙata. An gane ko? Babba da yaro, mata da maza, ka sauƙaƙa mutane, kada ka zama fitinanne. Shi fa abin da ya yi, in mun tashi makalkaliya muke da gundarin waɗannan maganganun, ba ma cewa to ya aka yi ma aka yi haka. Mu'azu bin Jabal sahabin annabi ne, as-sahabatu kulluhum udul. An gane ko? Amma da ke ɗan adam ne mai kuskure, zai yi sallah tare da manzo sallallahu alaihi wasallam a unguwarsu, ya koma ya je ya yi wa mutane sallah a unguwarsu. Su wancan lokacin jiran liman ake jira na haƙiƙa, babu maganar a bugo masa waya, babu maganar a dubo hanya, babu maganar wani tashi kai mana sallah. An gane ko? To akwai masu kira a speaker ko? To ya salam, Allah dai mana gafara, Allah dai samu dace, Allah dai saka mu cikin rahamarsa. Idan muna karanta karatu daidai kuma ana samun fassararsa daidai da ma'anarsa daga magabata, sai mu dinga rena abin da muke yi fa na bin addini. Sai dai mu ta addu'a Allah ya gafarta mana fa, kuma mu gode wa Allah ma da muka zo gabar da za mu dinga karanta abin da za a ce salafu na salih a kansa suke. Wasu ma fa suna can ba su kawo kan wannan gabar ba. An gane ko? To ita wannan kissa sai mu dinga haɗowa da cewa Mu'azu bin Jabal ya je yana yi wa mamunsa sallah, ya karanto baƙara, yana ɓarza tilawarsa. Shi kuma wannan shi ma ba irin wanda zai iya bi ba ne, ma'aikaci ne wanda zai je ya gaji da rana, in dare ana so a huta, kuma sun jira shi bai zo ba da wuri. An gane ko? Tunda sai an yi da sallah a can, kuma ya kamo hanya ya taho, wataƙila ma an yi da sallar sun saurari wani hadisi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun lokaci ya ƙara ja. An gane ko? Sannan kuma tsakanin unguwar da unguwar wataƙila akwai tazara. An gane ko? Sannan kuma a zo a kabbarta sallah, shi kuma ya gaji, sai ya koma gefe ya sallarsa. Aya ko ba zai koma gefe ya sallarsa ba? Kuma in an kun gayyato lacca, ai ya faffaru, kun gayyato lacca tsakanin magariba da isha, an ja lokaci, wasu sun ware sun yi sallarsu sun kama gabansu, ba a kansa aka fara ba, ko ba ka ba? Ya koma gefe, shi kuma sai aka ce to ko dai ya sifati da siffa ta nifaka, aka zo aka kawo ƙararsa. To sai ya zamanto cewa shine da ƙanshin gaskiya. Aka gaya wa Mu'azu bin Jabal akwai ma'abocin buƙata, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. An gane ko? Kuma har ma mutumin ya ce yana yin wani abu da ni ba na ji. Kaga kenan shi baya jin wannan ma karatun da ake yi. Ya kira shi dandana. An gane ko?
Sai aka ce to kai me kake yi? Yace ina gode wa Allah ne, ina yabansa kawai sai in yi ruku. Sai ce to ai da tawa da ta Mu'azin ma da haka ne. Sai aka gaya wa Mu'azu yadda zai ja mutane. To kuma cewa aka yi kuma ya dawo yana cewa wal fajr Allahu akbar, ko mudhammatan Allahu akbar, summa nazar Allahu akbar. Eh? Ba haka aka ce ya dawo yana yi ba. Bakarar ya daina ja ya dawo da yawa, ko ba haka bane? To ya kamata in za a faɗi gaskiya a faɗe ta gaba ɗayanta ka cokan. An gane ko? Da mu ma mu da mu limamai mu ji tsoron Allah, mu dinga ɗanɗana wa mutane zaƙin Alkur'ani. Saboda haka mu daina gajarce sura. Su kuma mamu su dinga tsayawa suna sauraron Alkur'ani. Yanzu wannan bawan Allah da ya mutu a sallar asuba, ba kowa ji yake Allah ya sa shi ma ya irin wannan ba, ba kowa ji yake ina ma shi ne ba. To me ribar ka ka shiga sallah nan da nan ka fita? An gane ko? Kuma kai ka jin daɗi ana ma kirari shaf shaf. Ma Nazifi ku gyara. Eh, insha Allah. Kula minti nawa? To, a minti 2 ai zan yi nambobi biyu nan gaba ko? Na'am. To wannan gabar da wannan gabar da muka faɗa sai ku duba gashi nan. Ga gaba ta 17 nan, at-tanahnuhu fi salati inda hudusu shay'i, ma'ana yin shashsheka ko ta kuka haka ko ta nuna dai cewa ko liman ya tsawaita. An gane ko? Kamar tana da alaƙa da waccan. An gane ko? Ana hana liman, an gane ko? A yayi ma'ana at-tanahnu. An gane ko? To kuma hadisin da aka samu daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu nan ya ce karramallahu wajahahu. Wannan kalmatan an ambaci Aliyu a ce karramallahu wajahahu, ita ma wani kuskuren ce, tunda ba mahallinta bane bai kawo ta ba kuma shi ma ya yi ta. An gane ko? Faɗin karramallahu wajahahu inda zikir Ali kuskure ne. An gane ko? Sai dai a ce radiyallahu anhu kamar sauran. Hadisin da ya kawo bai inganta ba. Wasabitu inda indantibahi indantiyabil insan shay'un aw arada lahu amrun min al-umur ka tanbihihi al-imamu aw irshadin a'ama aw irshad a'ama aw nahwu dhalika an yusabbiha ar-rijal wa tasfiqu an-nisa. An gane ko? Misali, kuna sallah tare da liman sai kai dan wani gyaran murya ko gurnani cewa liman ya yi wani abu, ko ya yi kuskure ko ya yi rafkanuwa, to duk wannan kuskure ne. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, at-tasbih li lirrijal, subhanallah ake cewa. An gane ko? Ko tsawaitawa liman din yayi kamar azhar, tunda ba a jin ina ya ɗauko ina zai dire. Mun taɓa zuwa Kasuwar Sabon Gari, wani masallaci na cikin Jambulo ɗin nan, wani alaramma, ina jin raka'a farko a sallar azhar an shafe wajen minti 10 yana tsaye, kuma gashi a kasuwa. Ina jin ni da Dr. Abdullahi ne Getso, ina jin ni da shi ne da muka fito, sai na ji Malam Abdullahi ya ce yau fa mun yi sallah a bayan alaramma. To irin wannan kana kusa da su sai kai musu subhanallah. Allah. Eh. Eh? Yan kasuwa da ai duk masu uzuri ne.
Malam, kuma wa'azi ba.
A ni
Ai wajibi na yi wa'azi.
Gaskiya dai ba mai masa wa'azi ba. Kana ji ga abin ma da na gaya ma dakta ya faɗa. Yau ba mun yi sallah a bayan alaramma. An gane ko? Eh. Mu dinga sauƙaƙawa dai. Mu ma mu karmi zafi in an ɗan tsawaita mana. Limamai alarammomi kada kuma su tsawaita da yawa don an ce kada a yi kisarin suwar. An gane ko? Yawwa. Yawwa. Eh. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. An gane ko? To menene za mu yi na 18 ko? Italatul rak'ati thaniya wa takfiful ula. Wani sai yayi ya tsawaita ta biyu, ta farkon kuma ya gajarce ta. To amma abin da ya tabbata a sunna shine raka'ar farko ta zamanto ta ɗan fi raka'a ta biyu. Wannan ai duk mun karanta a cikin su Bulugul Maram, su Umdatul Ahkam da sauransu. Na'am. Shi ma karatun sai a je a karanta shi ko? Zan Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ta farko yake tsawaitawa, kuma ta biyu kuma ya ɗan yi kamar rabi. Wannan abu na 19, qata'uhum fi ma'anar takfif, kuskurensu cikin ma'anar sauƙaƙawa. Fahima kathirun min al-musallin ma'anar takfif huwa qira'atu qisar suwar, kamar dai irin wancan da muka ambata. An gane ko? To shi ma wannan kuskure ne. An gane ko?
Gyaran murya da mai sallah yake yi sakamakon kamar ko ya ga wani bai san yana sallah ba, sai ya sanar da shi yana sallah, ko kuma yaro zai haɗa wani guri mai haɗari da sauransu, za ka gana gyaran murya. Ya wannan?
Ai shi ne yana cikin kuskuren. Baka ji an ce hadda irshadul a'ama ba? Ma'ana makaho idan ya shigo yana make-make ai masa duk wannan ba daidai ba ne ba. Bil ishara wannan ya yi daidai, ba laifi. Za ka iya nuna mun da hannu ko in tambaye ka kai haka, ba komai.
Wannan yaron da ba kowa a gurin sai mai sallah, kuma yaron zai shiga wani matsala.
Ai ba in za ka ce masa ba, kamo shi za ka yi. Ka gane? Shi ma makawan kamo shi za ka yi. An gane ko? Kana cikin sallar wannan abin ka ƙaro wani aiki ne a cikin sallah fiye da wato wanda wato aikin ka je ka yi ya fi sauƙi a bisa kai wannan ɗin. Ka fahimta? Yawwa. Alaikum salam.
Kamar masu yi wa liman magana, misali ya kai rukuni, to su kuma suna shigowa masallacin saga suna mai magana ya jira su.
Wait, wait, an shayi mun. Wannan kusakuranmu ne. Mutum zai ɓata sallarsa. Mutum bai zo da nutsuwa ba, kuma zai ja hankalin liman ya sake samun wani zunubin, ya sa hankalin wasu mamu. Wait, wait, wait. Ni wani haka ya taba ce mu.
Amma ka fahimci cewa wasu na nan, wasu na shigowa cikin masallaci, za ka iya ɗan tsawaita.
Ana jinkirta musu, kaji tafiyarsu, an gane ko? Sai ka ɗan jinkirta, ba laifi ba ne kai ɗin ka jinkirta, amma kada jinkirin ya yawa, an gane ko? Yawwa, don wani ruku'unsa duniya ne da sujjadarsa, sai ka manta ma, wataƙila in kai ɗan siyasa ne ka ji cewa ka shiga zaɓe ka ci a cikin zuciyarka. Eh, an gane ko? Duk abubuwan fa masu sauƙi ne idan muka bi su cikin sauƙin, Allah ya sa mu dace. Waye kuma? Kamar na ji wani ya yi sallama. Kai me ka ce?
Da haka na ce tafi.
Suna mata ne. Eh? Menene ɗayan?
Na 20.
Na 20? A kai ai yana da ɗan tsawo, watakila tsawo ya abin nan. At-tarahumu inda ayatin rahma wa ta'awudhu inda ayatil azab. Faɗin Allah kai mun rahama a wajen ayoyi na rahama, faɗin Allah ka tsare ni da cikin ayoyi na azaba, duk wannan ba su zo a sallar farilla ba, an gane ko? Sai a sallar nafila manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, an gane ko? Sannan faɗin bale wa nahnu ko wa ana ala zalika min shahidina da wasu ayoyi kadai wanda ya tabbata shine subhanaka fabala, wanda mun yi bayanin sa a baya ko? Yawwa, so za ku ga ya kawo su duka, ya ce ba su inganta ba, can kuma sai ce fa'ida ga fa'ida, subhanaka fabala inda qaulihi alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, sai ce fa an Musa bin Abi Aisha qala kana rajulun yusalli fawqa baitihi wa kana idza qara'a alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta qala subhanaka fabala fasaluhu an zalika faqala sami'tuhu min rasul sallallahu alaihi wasallam. Wannan kadai shine ya inganta. Amma a sallar ka ta nafila kai kadai a cikin dare, in ka zo daidai bigiran rahama ka roƙi Allah rahama, bigiran azaba ka nemi tsarin Allah, an gane ko? Ta mun kai ƙarshen da kake cewa subhanakallahumma wa bihamdika.